Ka soma. A ina son ka sani ne don ya adalci. To a yi kawaici za a yi batun ilimi shi tattara muna ba don ilimi ba a ban san wane ne
Irin na masallaci da kuke tsaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ina mai isar da gaisuwa na zuwa ga jama'an namu na Yalwa, tare da abin da ya sa ce jama'an namu na Yalwa, saboda dukkanmu da muke nan ‘ya'yan Yalwa ne, ba zan keɓe wani ba. Kamar yadda Sarki Fawa ya ce shi jika ne na Yalwa da gidan da aka haife shi, ni ma gidanmu kenan, gidan da aka haifi mahaifiyarmu kenan. To haka ni ma jika ne na Yalwa. Allah ya sa mu dace. Ina jin ina yi da gaisuwa na zuwa ga babban sarkinmu tare da sauran sarakuna da ke zaune a wannan bigire baki ɗaya, kamar yadda nike miƙa gaisuwa na zuwa ga na'ibin gari tare da ɗan uwana Za'imul Harakatin Tijjaniya tare da sauran halifofi baki ɗaya. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Na jin zance da zan yi zance ne akan ilimi da malami da kuma mai neman ilimi. Wani irin ma'amala ya kamata a yi wa karatu, ko me ilimi ya kunsa? In za ka duba ilimi wannan, ba a yin wani abu a rayuwa shi tare da ilimi. Yanzu haka za ka duba da ɗan uwana Abdurrauf ya bar nan, me dalilin da ya zo tsaya nan? Me dalilinsa? A ilimi ya kai shi wannan matsayi, ya gaya mana kuma abin da ba mu sani ba. To ashe in ba ilimi ba komai, komai ya lalace. Duk abin da za ka yi in ba tare da ilimi ba ne, wannan abin nan ba a samun shi yadda ake so. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi ilimi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zatin kansa ya fara ce mana mu je mu nemi ilimi ba. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana zance a cikin Suratul Rahman, ya ce mana Ar-Rahman sai ce wai allama al-Qur'an. A cikin tun da Allah ya ce allama al-Qur'ana, shi ne wanda ya sanar da Qur'ani. Wa ya sanar da wa? Ya sanarwa Annabi Muhammad. Wani ƙauye an ce a'a, ya sanar da Ƙur'anin nan ga mala'iku. Wani ƙauye an ce a'a, ya sanar da Ƙur'anin nan ga al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi annabin yana manzo ne, an aiko shi ne. Tunda an aiko shi ne, ashe shi ma zai idar da manzancin abin da Allah ya sanar da shi. In za ka duba, Allah ya ce mana Ar-Rahman allama al-Qur'an, sannan sai ya ce mana khalaqa al-insan. Kaga sarrah bi khalqi al-insan. Ubangiji ya kururuta mana da halittar ɗan adam, wa ta'limil Qur'an, da sanar da mu al-Qur'ani. Farko sai ce mana me? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Haka Ubangiji ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi. Sannan bayan ya faɗi wannan sai ce iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Kaga da zai fara zance bada bi zikri khalq, ya fara mana da ambaton halitta fi suratul Alaq. Sai ya ce mana qabla wai qabla ta'lim al-Qur'an, amma wa huna bada bi ta'lim qabla khalq al-insan. Sai ya fara mana da halittar ɗan adam, ya ce mana Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala kafin ya yi wannan, da yake Allah yana so ya nuna mana neman ilimi na da muhimmanci, sai Allah ya ce ma Annabi Adam cikin suratul Baqara: wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikah فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين إن كنتم تعلمون. Kaga ko Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ya ce ma Annabi Adam, ba su labari ko ka sanar da su sunayen wa'annan ababa. Kaga nan Allah ya amfani da allama. Inda Allah bai amfani da allama nan ba, ya za a yi Annabi Adam ya sanar da ya san wa'annan ababen da ya gaya wa mala'ikun nan? Can sai mala'ikun nan suka ce qalu la ilma lana. Kaga lokacin ba su san komai ba kenan. A taƙaice, illa ma allamtana, sai dai abin da kai Allah ka sanar da mu. Sai ya ce mana, ya ce musu kuma, qala, ya ce anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labari da sunayen wa'annan ababa. Ya ba su labari ababen halitta dukkan baki ɗaya da muke amfani da shi nan, hatta akushi, wannan akushi ya ba su labarin shi, ya gaya musu sunan urta da surta, duka ya ba su labarin wa'annan ababa. To inda ba a neman ilimi ko neman ilimi ba tilas ba ne ga kowa, Allah ya ce mana allama, ai ba zai faɗa ba. To fa haza, da sababin wannan ilimin nan da Allah ya ce mu nema, muka kasance kuntu muka zama khairu ummatin, fiyayyun al'umma, ukhrijat lin-nas. Qur'ani ya ambata mana annahu ta'ala wa allama ibadahu alquran. Shi Allah shi ya sanar da bayinsa alqur'ani. In ba don yassarewan Allah ba da huwacewan Ubangiji ba, ma sahha li ahadin minna an yahfaza alquran. Ba zai ingantu da wani ɗaya daga cikinmu ya iya kiyaye Qur'ani ba. Ma hufiza alquran illa bi ta'limihi tabaraka wa ta'ala. Babu wani mahaluki da yake iya zai iya haddace alqur'ani fa face da sanar wanda Allah karantar da Allah da yayi zuwa gare shi. Wa ma fuhima illa bi ta'limihi. Falladhina allamahumullah, kaga wa'annan da Allah ya sanar da su alqur'ani suka kiyaye shi, da wa'anda kuma Allah ya yi musu ilhaman ma'anil Qur'an suka fahimce shi, hum wa'annan su ne khassa, keɓaɓɓu daga Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa haka ja'alana Allah wa iyyakum minhu. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke masu neman ilimi baki ɗaya mu, manyan mu da ƙananan.
Amin.
Domin ko sarauta za ka yi, wallahi shaida ilimi.
Kwarai.
Shaida ilimi. Sarki ana son sarki ne mai ilimi wanda zai shugabanci mutane. Sarki na da alƙali da sauran malumma. In za a yi shari'a, sarki na zuwa ne ya zauna yana shauraro kawai, ba abin da sarki zai ce. Sai in ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, lokacin sarki ya yanke wannan magana da ilimin da Allah ya sanar da shi, abin da kuma Ƙur'ani ya ce da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a kan wannan sarki zai bi ya yanke wannan shari'a. Ba a ɗora sarki sagaga, ko ku sanya mutum ku ce shi ne shugabanku, malami ne karantar da ku, ba tare da yana da ilimi ba, har abada zai ja ku zuwa ga halaka ne.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya ganar da mu duk abin da mu sani ba.
Amin.
Allah ya ganar da mu.
Amin.
To sai muka ce yanzu al'ilm. An gode, an gode. Mai mayafi mene? Annabi ko? To Annabi ya maka tukuici da wannan abin da ka samu, wanda ka sanya wa mutane duka, Allah ya maka tukuici da shi. Allah ko ya biya bukatunka. Muka ce al'ilmu, kaman ka ce ma huwa al'ilmu? Al'ilmu huwa idraku shay'i bi haqiqati. Abin da ake nufi da ilimi shine riskan abu, ka riski abu ga ainihin haƙiƙanin yadda abin yake. Shi ake ce ma ilimi. To ilimin nan faridatun, wajibi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajibta nemansa ala kulli mukallafin unsa wa zakar, akan dukkan namiji da ta mata. Dan me? Liyakuna kullu imri'in ala basiratin fi ma yati min at-takalif. Dan ya zamano kullu imri'in, dukkan ɗan adam ya kasance ala basiratin, akan hangen abin da bai sani ba, a cikin abin da zai huskanto a gare shi game da abin da Allah ya ɗora a kansa. Yanzu ka ce kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji. Sai aka ce maka to as-salat, as-salat huwa du'a. To ya ake sallah?
Ki nemi wuri ka zauna.
Wannan sallar ya ake yi?
Ka neman wuri ka zauna.
Ya ce maka az-zakat, ya ake yin zakka? Al-hajju, ya ake yin haji? As-sawm, ya ake azumi? Ai ka duba ka ga sawm, zakka, hajj, mai ga sunan kana ne. To yaya ake yin su? Wanda sai ka nemi sanin yadda ake yi. To abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna mana kenan. Yanzu na ce mutum je kai sallah, kamar yanzu ai ya san sallar da zai je yi ko? Ya san rakawoyin da zai yi, raka'an da zai yi kuma a raka'an farko ya san abin da zai yi, raka'a na biyu na ƙarshe ya san abin da zai yi, in ya zauna ya san abin da zai yi. Da ya gama hudun nan ya san ya gama da wannan sallar. Sai na ce maka az-zakat, ka fita zakka. Me zakan nan? Kowane ne, dukkanmu ne zakka ya wajaba a kanmu? A'a. Sai wanda Allah ya huwace masa arziki, kuma Allah ya baka billions a yau, ba zakka kanka. Sai dukiyar da ya kai shekara ɗaya kana mallakan shi, za ka fidda cikin kashi 40, za ka fidda kashi ɗaya, shine zakkanka.
Amma ya ce maka azzakat, shi baka haka kawai.
Na'am, sauran ka minti 5.
Subhanallah. To Allah ƙara min minti 30. Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Mu biyu ne, mu biyu ne fa. Ya haƙuri.
A'a, ya haƙuri malam. Ka daina kira ka. Ko minti ne ban ya fi ka tashin farko. Sauran ka minti 5 wanda za ka uka kai mana subhana rabbi. Eh, abin doka.
To, Allah kuma wala yaqbalu Allah ta'ala min mukallafin amalan. Allah baya karɓan wata aiki daga wanda yake baligi ne, illa wa huwa, face shi mai shin nan ya san hukunce hukuncen addininsa wanda ke miƙaƙƙa. Sai ya mana daɗi akan haka. A lokacin za ka sani annal ilma ajmalu hilyatin. Ilimi shine mafi kyawun kawa ga ɗan adam. Dukkan ɗan adam da yake ɗauke da ilimi, da ya bullo, ba zatin kanshi ake gani ba, ilimin nan ake gani tare da shi. Dan za ka muna zaune da bullowar malam Sise, Sise, a'a, ba gangan jikin Sise ake gani ba, ba gangan jikin ba ne. Fama da ya yi a cikin neman ilimi, fama da ya yi a cikin bin ahalullahi, fama da ya yi a cikin aikin addini, shi ke na so a jikinsa ake gani, ba ainihin gangan jikin ne ake gani. In ma ka yadda ko ka yadda, haka ne. Wallahi haka ne. Don haka ilimi abu ne da ya kamata a neme shi. Laula, in ba don ilimi ba, ma fara imra'un min ridan maula. Wani ɗan adam ba zai samu yadda daga ubangijinsa wanda yake mai girma ba. To kaga haza huwa qadrul ilm. Wannan daraja da ɗaukaka na ilimi kenan, wanda hajarahun nas al-yawma hajaran, wanda al-yawm, wannan rana da mutane suke ƙaurace masa, bale ma 'yan samari namu a yanzu in ga musu magana da su yi nemi ilimi, su nemi ilimi, sai ka ji suna cewa wani ilimi? Ka ce mishi Arabiya, ka ji a Arabiya zai kai ni Turai, zai kai ni Germany, ko zai kai ni America. Ya manta kamar ibada yake yi, ibadar shi ne shine America, shi shine mai Germany, shine Italy da sauransu. Yanzu 'yan samari an yi rauni a cikin neman ilimi. Kowane ɗaya daga cikin mu nan in ya haifi ɗa, yana so ya ce ya ga ɗan nan ya zama nome malami kamar Sise. To ya za ka yi ɗanka ya zama Sise?